Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Zamanin Kenan, littafin mawallafiya Ummi Ma'aji, wanda Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Hajiya Mariya ke cewa a duniyar rayuwata idan da akwai abin da na tsana na jini bai wuce Suraj da kakarsa ba, don haka zan yi yaƙi da su da dukkanin kaifafan makamai na har sai na ƙarar da su. Sannan ina nan da shirin ɗaukar fansan Suhail, ƙaramin ɗanta kenan, ɗa guda jil da Allah ya bani, amma aka waye gari sun kashe min shi. Hajiya Jamila ta ce, "A'a momi, kar ki haɗa mutuwar Suhail da su, ni ina ganin kwanarsa ne kawai ya ƙare." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ta galla mata harara tana huci don sosai take son ɗan nata. Ai, an gaya min inda ba za a yi min ƙarya ba ne. Kairiya ce ta yi asirin da ta kawar min da ɗa daga doron duniya, don haka ba zan haƙura ba sai na ɗau fansa. Dole antin ta ja bakinta ta tsuke don bata isa jan musu da ita ba, duk da ta san shirinta ne kawai. Babu wata alaka tsakanin mutuwar Suhail da Hajiya Kairiya, ko ta ƙi dole ta faɗi gaskiya kan Hajiya Kairiya, mace ce ita mai tsoron Allah, bata san wani abu wai bin bokaye da mugunta ba. Shigowar Nihila, Basma da Auta Hajara shi ya katse musu hirar da suke yi. Anti ce ta fara magana. Yau kun jima amma ya aka yi hakan ne? Nihila ta ce, ga ta can wanda ta ɓata mana lokaci tunda aka tashi muke neman ta, wai ashe tana cikin sto ɗinsu ne a kwance. Tana ta kuka, Basma ta ƙarasa faɗa. Kuka kuma? Har suna haɗa baki wajen tambayar, kuka wallahi sosai. Sai da ta ga ina ƙoƙarin ɓata mata rai da gaske sannan ta miƙe muka taho. To kukan me kuma take yi? Hajiya Jamila ta ƙara faɗa. Oho, ni na sani mata ne? Ko da yake ga mutumiyarta nan ba za ta kasa sanin dalili ba. Duk suka mai da kallonsu ga Hajara autar Hajiya Mariya. Ta kau da kanta gefe, fuskarta a ɗaure, don ta fita zakka a yaran Hajiya Mariya, tamkar ba ita ta haife ta ba sam, halinsu ma ba ɗaya ba. Ko kaɗan ba ta ɗauko hali irin na Hajiya Mariya ba, kusan ma ita ɗin 'yar ɗakin Hajiya Fati ce kishiyar Hajiya Mariyan. Haka suke ƙudda ƙudda Bilkisun Hajiya Fati, 'ya ta biyu a gabanta, kuma mace ɗaya jal cikin tarin 'ya'ya tara duk maza da Allah ya bata. Kamar Hajiya Kairiya ita ma, yaranta 11, biyu mata tara maza. Tsu Hajiya Mariya ta ja tsaki. Yo za ta faɗa ne? Wannan yarinya ai sallamammiya ne, sun asirce ta tsaf, shi yasa tafi ƙaunar Fati da yaranta akan ni mahaifiyarta. Fice min daga gani, kar na zaune ki wallahi. Bata ce ko kanzil ba, ta ja ƙafa ta wuce ɗakin su. Ta cire kayan makarantanta, ta wanka kana ta wuce sashin su Bilkisu. Hajiya Fati tana kicin ɗinta, tana ta hada-hadar ɗora girkin rana wanda ya mata yammaci sakamakon fita unguwa da ta yi. Kuma ita a tsarinta 'yan aiki ba sa yi mata girki, kuma nan wajenta ma mijin ke cin abinci. Har a ranar ma da ba girkinta ba saboda rashin inganci na Hajiya Mariya da wanda 'yan aikin take yi.
Ta gaida Hajiya Fati tana tambayar Bilkisu. Ta ce tana ɗaki, ni kam wai me ke damunta ne kwana biyun nan? Ke ta hannun damanta ce Hajara, na san ba za ki kasa sani ba. Kwanaki biyun nan ina hankalce da ita tana cikin damuwa ne. Juyin duniyan nan na yi ta faɗa min me ke damunta, amma ta ƙi. Ita san babu komai. Kullum kalmar da take nanata min kenan, wanda ni na san ba hakan ba ne. Ta kaɗa kai Hajaran zuciyarta na da wurwuran ta faɗa ko ko a'a, musamman da yake Bilkisun ta roƙe ta kan su rufe maganar. Sai ta ga meye amfani, meye na abun ɓoye mata, ai uwa uwa ce, ita ko uwa babu kamar ta a rayuwa. Cikin in'ina ta ce, mami, wai fa ita tunanin yaya Suraj take yi, wai yana bata tausayi. Dawowar da suka yi jiya da jin abin da ya faru da su shi ne fa abin yake damunta. Ni kuma na faɗa mata ta daina damun kanta, ina ruwanta, komai aka yi masa ai shi ya jawo wa kansa. Amma ta ƙi ta daina sa wa ranta damuwa a kansa. Ta ja numfashi ta fesar, Hajiya Fatin ta ce a cikin ranta, ni na san arina, kuma lalle abin da take zargi ya tabbata kenan, don ba tun yau ba ne ta fahimci irin kulafucin da Bilkisu take yi wa Suraj, tun ma tana ‘yar mitsitsiyanta, balle yanzu da ta kai aji 5 na sakandare, girma ya fara zuwa mata. Tuni dama ta fahimci diyar tata lallai son Suraj take yi, sai dai ita kanta Bilkisun bata san wannan shine so ba, ƙauna ta asali gangariya. Ita kam ba ta ƙi Suraj ba, ko ba komai Suraj ɗanta ne, ko da ba ta auri Alhaji Khalil ba. Ta kaɗa kai kana ta ce da Hajara, shi kenan, wuce ki tafi, ga abinci nan ɗibar muku, don bana jin ita ma kanta ta ci abincin. Ta miƙa hannu ta ciro wani dogon faranti cikin 'yan uwansa ta zuba musu dukkanin nau'in girke-girken Hajiya Fatin, sannan ta cika musu wani dogon jog na tsuran gilashi da lemon tsamiya wanda ya ji na'ana'a da filebo, kayan ƙamshi da dafaffen sigari da aka zuba a ciki. Dama kuma Hajara ta saba bata fiye cin abincin wajensu ba, ko da yaushe nan take ci wajen su Bilkisu. Kwance ta samu Bilkisun bisa gado kan ta cushe a jikin matashi, da sauri ta ajiye kayan abincin kan wani shimfiɗaɗɗen faranti da ta sako wancan filet ɗin a ciki, kana kofunan lemun suna kai. Ta maida ƙofar ta rufe te kan gadon da sauri. Jikin Bilkisu rau, zafi zau da alama zazzaɓi ne ke neman rufe ta. Wani abu mai kama da takaici ya kama Hajara, ta daure dai ta ce mata, kai Bilkisu, wai me haka ne wannan kike yi? Dubi dan Allah kin sa wa kanki damuwa, yana neman jawo miki lalura. Ta miƙe zaune tana matsar idanuwanta, har yanzu dai bata ce mata uffan ba. Hajara ta sake cewa, wai yanzu kuma menene? Ƙit ta shanya hawayenta kafin ta ce, Hajara, na rasa yadda zan yi, ko barci bana iyawa saboda tunanin yaya Suraj. Haka kawai raina yake ganin tamkar yana da damuwa ne. Hajara ta wuf ta katse ta da cewa, haba dai Bilkisu, kowa fa shaida ne akan irin gata da kulawan da yaya Suraj yake samu a gidan nan fiye da kowa. To me za ki damu kanki da wai tausayinsa kike yi? Kawai dai yana buƙatar a taya shi da addu'a ne akan halin da ya jefa kansa. Allah ya yi masa. Ta mirgina kai kawai bata ce komai ba. Tashi don Allah mu ci abincin nan, kar yi sanyi. Ta yi ta shan kanta har ta sauko ta sa hannu suka fara cin abincin. Wata ɗaya tsakani, Dr. Rukayya Wali ta samo wa Suraj da abokinsa Tasiu admission letter na Jami'ar Ahmadu Bello. Ta ɗauki Suraj da matuƙar mahimmanci kamar yadda Suraj ɗin ya ɗauke shi. Dalilin kenan da mafi yawan lokuta take musu komai a tare, wanda Tasi'u da iyayensa ke matuƙar jin daɗin haɗin duk da kasancewarsu masu shi ne. Shi kansa Suraj ɗin yana jin daɗin yadda Hajiyan ke yi wa Tasi'u, wanda ita kuma nan duniya tana son duk abin da Suraj yake so ne. Girman mukami da yawan alfarma irin tata ta sa aka ba wasu Suraj ɗin gurbin karatu a jami'ar. Duk da tuni an saki admission list na kammala registration tuntuni, don karatu ma ya yi nisa na second semester ta ja sosai. Sannan kuma ba a bar su a ajin farko ba, sai kawai aka wulwula su aji na 200, wato 200 level a maimakon 100 level, bisa la'akarin ya shekaran farkonsa ne a wancan jami'ar da aka koro su.
Da lallami da bambaki ta ja kansu Suraj suka fara zuwa makaranta. Sai da ta kammala da duk wasu shirye-shirye da gidan da zai zauna a nan Samaru, dab da cikin makaranta. Hatta kwas ɗin da za su karanta duk ita ta zaɓan musu, wato political science, irin abin da ta karanta kenan. An ajiye komai da za su buƙata da galla-gallan motoci guda biyu sabbi kar a ledarsu, aka zube su a nan cikin tafkekiyan harabar gidan. Kamar yadda aka ƙawata ciki da wajen gidan da tsadaddun furnitures, durowa guda kuma shaƙe yake da sabbin kaya saboda shiga makaranta. Har da ita aka yo masa rakiya zuwa Samaru ran Lahadi da yamma don washe garin Monday zai fara lectures. Komai ta tsara masa, lokacin karatu da na hutu da na bacci da duk abin da ya kamata. Washe garin Litinin ɗin za su fara halartar lectures. Da ta duba timetable ta ga yana da aji ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10. Ƙarfe 6 daidai ta tashi su Suraj ɗin daga bacci da ya kwanta tun daren jiya bai farka ba, bai koyi tunanin sallar asubahi ba, bare ya yi yunƙurin sauke faralinta. Duk da boko irin nata ba ta wasa da sallolin farilla. Ta tashi ita ma ta ba da faralin. Ta fara tashin Suraj kafin ta biya ɗakin Tasi'u ta tashe shi. Kafin ƙarfe 8 na safe, tuni Kuku ya kammala haɗa musu abin karyawa, ya shirya komai bisa kan tebur. Duk sun hallara bisa kan tebur ɗin, shi kaɗai suke jira don karyawa. Bai fito ba har sai da ta ɗaga waya ta kira shi. Ya fito yana takawa da ƙyar, sai cika yake yana batsewa shi kaɗai. Ya shirya tsaf, sai wani ƙamshi yake na musamman. Kamar yadda ya saba, sanye yake cikin ƙananan kaya. Dakakkiyar t-shirt ce ta wani kamfani kalar ta mai ruwan bula, sai hular hana sallah ita ma mai ruwar bula da logon kamfanin a gabanta, sai agogon Rado igiyarsa kalar rigar da hular, sai baƙin wando jeans, kana kafarsa ɗaure cikin wani rintume sau ciki. Wuyansa saye yake da zaren sarƙa wato chain na tsurar English gold guda biyu, ɗaya ya kama wuyansa ya shaƙe tamau, ɗayan kuma ya sauko har ruwan cikinsa. Kunninsa ɗaya a saƙale yake da ɗan kunne wanda ya fi kama da barima, sai wasu irin ƙwama-ƙwaman zobuna a jere reras a yatsunsa guda biyar biyar na kowane hannu. Tun kafin ya ƙariso ta tashi ta taro shi tana faman doka masa murmushi tare da Nana ta kalmar, "Kai Suraj, gaskiya ka yi kyau." Da kanta ta zuzzuba masa abincin ta turawa kowa a gabansa. A makare suka isa cikin makarantar, har aji ta kai su Suraj domin su ɗauki darasi. Sai da ta tabbatar ya fara ɗaukan sauran darussan har ya ɗan fara jotting ɗin abin da ake gaya musu. Sannan ita da direbanta suka wuce airport ɗin Kaduna, inda jirgi sukutum nata na yawo wato private jet ɗinta ke jiranta don muhimmiyar tafiya zuwa harkokin kasuwancinta. Babu wani jan kunni da ta wa Suraj kan ya kiyaye ko game da abin da ya koro shi daga wancan jami'ar. Baya ga kawai kalmar ya mai da kai ya karatu sosai. Rayuwa a jami'ar Ahmadu Bello ta zo wasu Suraj ba kamar yadda suka baro jami'ar Oxford University ba, ba wai a ɓangaren mu'amala tsakanin maza da mata ba, mu'amala irin tashar holiya ba a'a, hatta da yanayin gurin da karatun duk ya sha bamban da yadda suka buɗe ido a can. Hakan ce ta sa yake kallon wasu jibgi guda na al'umman makarantar a matsayin kidahumai, ƙauyawa da ba su san rayuwa ba. Gashi ya shiga da ƙafar dama ta yadda kowa ke son sa, da fatan harka ta haɗa su, ko da magana ce kuwa ta fatar baki. Kwanci tashi ya fara sabawa da sabbin yanayin da ya samu kanshi, abu ɗaya yake ci masa tuwo a ƙwarya. Rashin samun wayayyun 'yan mata kamar na inda ya baro, duk da irin iya wanka da ɗaukar gayu irin na 'yan matan jami'ar, amma shi hakan bai masa ba. Kallonsu yake wasu halittu 'yan dukun-dukun masu takura kansu da rayuwarsu, gidadawa waɗanda talauci ya musu katutu ba su san menene rayuwa ba. Wannan ce ta sa har yanzu bai yi budurwa ba, sai hakan ya takura shi matuƙa. Tsawon wasu satikai takaitattu kenan da fara ɗaukan darasinsu, yau ma sai 6 na yamma suka kammala ɗaukan darasin ranar. A gajiye suke ƙwarai, Tasi'u ne ya ja motar zuwa gidansu da ke Samaru, har suka kai gida Suraj tsaki yake babu ƙaƙƙautawa. Kai tsaye banɗaki ya wuce, Ya yo wanka ya shirya ya wuto falo kawai. Ya kwance kan wata 'yar katifa, bai koyi tunanin ba da faralin sallan magariba ba, wanda tuni har lokacin ta ma ya wuce. Kawai ya buɗe firij ya ɗauko wata tsadaddiyar kwalban shaye-shayensa. Ya kwance bisa kujera yana shanta a hankali. Idansa kafe yake kan wata shirgegiyar talabijin da ke jikin bango, inda aka yi mata mazauni na musamman a tsakiyar bangon, tamkar da ita aka haɗe aka gine. Lokaci-lokaci yakan ɗago ido ya dubi Tasi'u da ke ta faman hira da sabuwar budurwansa. A hankali wani abu ya ɗarsa a ransa bisa jagorancin shaiɗan, har ta gaza jarumtansa ya gaza ɗauke idonsa a kansu, har sai da Tasi'u ya farga da kallon ƙurillan da Suraj yake yi musu. Kana kuma ya ankara da damuwar da ke kwance magashiyan kan fuskar Suraj. Da azama ya miƙe, ya zauna gefen kujerar tare da dafa kafaɗan Suraj, wanda ya bar kwanciyar ya miƙe zaune. A hankali ya fara magana cike da dabarun son shawo kan aminin nasa. Kana bani mamaki Suraj, sam ni ban ga dalilin da zaka takure rayuwarka irin haka ba. Duk ka bi ka duƙunƙune rayuwarka ka addabe ta. Hakika ba haka suke ba. Babu abin da waɗancan ɗin suka fi su wanda muka baro, kuma darajarsu ma sam ba ɗaya ba ce. Ina son ka ɗan gwada ka gani, idan suka kuskure daga yanda kai kake son sai ka nuna musu kai fa ga irin rayuwarka. Don Allah duba fa yadda mata kyawawa a makarantar nan ke ta zuwa su ce suna son ka, amma ka ƙi amsar tayinsu, sam ka ƙi sauraron su, me kenan haka? Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba tun da ka faɗa cikin yanayin nan. Ya ƙula sosai kana ya saki tsaki kafin ya ce, Tasi'u ba za ka taɓa ganewa ba ne, kwata-kwata na kasa tanƙwara zuciyata ta saurare su ne. Dubi fa ga yadda wasunsu ke shiga duk su bi su lulluɓe jikinsu ko zafi ma ba sa ji. Yaya kake zaton zan iya tsayawa in ce ina son wata? Haba, ai so dubu gara waɗancan koɗaɗɗun da kake kira akan waɗannan kidahuman. Ya ɗan ja tsaki kaɗan Tasi'un ya katse shi. Kaga duk mu bar wannan jawabin. Dubi fa Zina ƙawar Zabba'una yadda ta mutu murus a kanka. Ya katse Tasi'un. Ka sani fa yanzu zan harfe yarinya idan ta bani haushi. Tasi'u ya ce na sani mutumina, za ka yi ma abin da ya fi haka. Na rantse babu wanda ya isa ko wacce ta isa ta ɓata maka matuƙar ina tare da kai. Da kaina zan zaunar da su in faɗa musu dukkanin abubuwan da kake so. Ka yarda da ni Suraj, na yarda da Zina. Wallahi za ta iya bin ka duk yanda kake so. Ba za ka sha takaicin komai a tare da ita ba. Suraj ya kaɗa kai kana ya ce, na ji, gobe sai kai mata magana. Da matuƙar murna Suraj ya rungume Tasi'u, yauwa mutumina, ko kai fa. Kawai ya miƙe ya wuce ɗakinsa. Sai a lokacin ne Zabba'u ta zo kusa da Tasi'un tana tambayar Tasi'un me ya faru ne. Don suna matuƙar sharkan Suraj, sam baya ɗaukar raini. Tasi'u ya ce, kin san mutumin nawa sai a hankali, yau dai ya amince da maganar Zina. Gobe za ta zo nan, don haka ki fara faɗa mata ban da gidadanci. Nan da nan wani kama da ƙyashi ya ɗarsu a cikin ranta. Maganar gaskiya fa ita ma son Suraj ɗin nan take yi, don dai bata ga fuska ba ne, shi yasa ta haƙura ta tsaya a Tasi'un. Sai dai gefe guda na zuciyarta na hasaso mata irin kyaututtukan da za ta samu a wajen Zina idan ta kai mata wannan albishir ɗin. Amma dole ta san yadda za ta yi ta cusa kanta a wajen Suraj ɗin ba tare da sanin Zinan da Tasi'un ba, duk da bata nemi komai ta rasa a wajen Tasi'un ba, kamar yadda duk wasu kayan ƙyale-ƙyale da na kwalliya na mata Zina ce ke yi mata. Zabba'u ba ɗiyar kowa ba ce, asali ma ɗiyar talakawa ce tilis, marainiya a hannun yayanta take zaune. Yayan nata bai rage ta da komai ba, yana matuƙar ƙoƙari a kanta, amma sam ba ta gani bare ta gode har ta kama maraicinta ta iyashi. Dukkaninsu 'yan Katsina ne, ita Zina mahaifinta mai hali ne sosai. Ganin yadda take fantamawa ya sa Zabba'un ta yi duk yadda ta yi ta shiga jikin Zinan, ƙarshe ma kawai sai ta tattare kayanta ta koma ɗakin Zinan. Sai dai duk da haka wannan ba zai sa ta bar wa Zinan Suraj ɗin ba, dole ta yi duk yadda za ta yi ta haɗe da Suraj ita ma. Ba dai kyau ba ne, Ai ita ma ba a baya ba ce. Ta maida dubanta ga Tasi'u tana kallonsa tana maganar zuci. Sun gaza fahimtar hakan, son zuciya ya hana su fahimtar ɗimbin illolin da ke tattare da hakan, da kuma uwa uba kwaɗayi da son sai kayi kitso irin na wance alhanin kasan baka da gashin wancan. Zamanin kenan, zamani ma'abocin riguna kala-kala, ta kirki da ta Allah wadai. Kasancewarta mai matuƙar wayau tamkar dila ce, ya sa ta ɓoye tunaninta ita ya ita dai ta miƙe tsaye. Tasi'u, zan koma cikin campus. Da sauri ya dube ta. Don gaskiya bai aje Zabba'u a nan kusa ba, sosai tana sa shi cikin walwala da nishaɗi. Ya ce, wani irin zaki tafi kuma, haka muka yi da ke? Haba Zab baby. Ta kaɗa kai ta basar kafin ta ce, ya haƙuri. Gobe ina da lectures guda ɗaya ne, na yi maka alƙawarin nan yini nan kwana. Muhimmin tafiyar kuwa dan ne wa Zina albishir ne. A haƙiƙa kuwa abin ne ya dugunzumo ta da kuma kwaɗayin irin tukwicin da za ta samu a wajen Zinan take yi don ba ta ajiye Suraj da al'amarinsa nan kusa ba. Zai yi musu kenan ta dabaibaye shi da al'amura irin nasa, dole ya haƙura kana ya cika mata jaka da ta dubu har waje ya rakota ta haye 'yar fitilar motar Zina. Dare bai wani yi sosai ba, ta wuce ta adana motar a inda suke adanawa. Ta tura ƙofan ɗakin nasa ta shiga, babu kowa a ciki sai Zina da ke kwance male-male a ƙasa, ta rufe kanta tewa kanta masauki akan wani lallausar da duma a tsakiyar ɗakin kusa da inda Zinan take kwance. Ta dubi Zina sosai, hassada da ƙyashi suka taso mata. Ta yi ta maza dai ta haɗiye don bai kamata ta fiddo su yanzu ba, za ta cuci kanta ne kawai. Zina, Zina tashi mana, ta kira ta har wajen sau uku bata amsa ba, har sai da ta kai ta miƙa hannayenta ta dafa ta kafin ta ɗago a firgice ido jajawur ta ci kuka ta more. Abunka da farar fata gami da kuma mayukan kanti, nan da nan fuskar ta ta bau tamkar jan ƙosai, duk ta wani burɗin-burɗin saboda kuka. Ga kuma wani irin shafe-shafe da take yi, ta taɓe baki kafin ta ce, wai har yanzu kukan kike? To tashi ki sha labari, kuka ya ƙare. Zumbur sai ga Zina ta miƙe zaune dafa da ƙirji da hannaye bibbiyu. Sai sauke numfashi take yi a gaggauce tamkar wadda ta yi gudun fanfalaki. Murya na kakkarwa ta ce, a'a Zabba'u, kar fa ki mai da ni wani iri. Ta gintse fuska, amma ai da na faɗa miki a wajen Tasi'u zan kwana. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Ummi Ma'aji, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad. Abba Ibrahim shine shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.